Shi damun Burmi gu ne na tarihi wanda iyayenmu sun fafata, an yi yaƙi da Turawa. Da kan ma wannan wajen har da irin inda ake rina kaya, rina kaya. Za ku ga kofoton dawakai ba a wannan Burmi. Akwai shi za a nuna muku kabarin Attahiru yana nan gindin Aduwa. Za ku je a nuna muku. Shi kabarin Mungo Park kuma yana nan ta yamma da kabarin shi Attahiru. A nan kabarin shi wannan bature Mungo Park. Don Turawa suna zuwa daga ƙasashe da yawa. Za su zo masarautar nan, su mu haɗa su da shamaki, shamaki ko jarmai sai ya kai su can. Akwai Larabawa sukan zuwa da yawa, mu haɗa su da jarmai sai a kai su wannan Burmi sai su je su gani. Baƙi abin da yake kawo su, suna zuwa suna duba, wasu sun ce su 'yan uwan wannan Mungo Park ne, Mungo March ɗin, wannan baturen. Don akwai, ba zan tuna ba, Allah ji ƙan mai gidanmu, akwai wasu wanda Turawa suka zo suka ce su 'yan uwan wannan Mungo March ɗin. Don ina iya tunawa lokacin ma ba na sarauta, ina Maina, ni ma na je, ni da ni aka je, muka je da wannan Turawan, muka je muka nuna musu kabarin shi Mungo March. In kun je za ku ga kabarin an yi cross a jikin kabarin, an sa cross. Shi kuma kabarin Attahiru, dan wancan suke zuwa daga Isra ne ko Zalina ne, ta ce suka turo wasu Larabawa ne sukan zuwa. Kuma daga nan Sokoto sukan tashi su zo mana ziyara, nan ma mu kai su su ga kabarin, su masa addu'o'i, nuna musu kabarin shi Attahiru, su masa addu'o'i sai su tafi.
Wannan kushewa kushewa ce ta Sarkin Musulmi Shehu Attahiru Ahmadu, wanda ya taso daga Sokoto ya zo nan Burmi. To Allah masa cikawa nan Burmi. Sakamakon Turawan mulkin mallaka ya fafata da su a Sokoto. Sannan ya ce suka ya bi su, ya ce shi ba zai bi su ba. Shi yana nan kan addininsa na Musulunci, kuma duk wasu dokoki da aka kawo in ba dokar Alƙur'ani ba ne, shi ba zai yi amfani da ita ba. Wannan sakamakon ya ce to bari ya gudu, bari ya hijira zuwa Madina. To hanyarsa ta zuwa Madina suna biye da shi, ya zo shi sauka nan garin Burmi domin ya wuce zuwa Madina. To a wannan yaƙi a nan su mutane suka kashe Bature, su kuma suka kashe Sarkin Musulmi Shehu Attahiru. A tarihi shi Sarkin Musulmi jama'ansa ne suke yaƙi. An fara yaƙin, shi kuma yana cikin masallaci. To daga cikin masallacin ne suka harbo bindiga, ta harbe shi a cikin masallaci, a nan ya shahada. An kashe al'umman mutane da yawa, an kashe bayin Allah da yawa a wurin nan. Don yanzu haka ina tunawa shekara 2 da suka wuce zuwa 3, mun zo nan cikin damuna, na taho da wasu masu neman tarihi. Da muka zo nan, abun da muka samu a wannan wurin, ƙasusuwan mutane muka rinka samu wallahi. Wasu a wurin ma muka tattauna rami muka ta binne su. To wannan yaƙin da aka yi aka kakkashe al'umma shine dalilin da ya sa garin ya watse. Gawawwakin mutane da wari da wayewa da sauransu. To wannan shine dalilin da ya sa garin ya watse, kuma daga nan ba a sake zama a wurin ba.